أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم الصرر yau muna 6 ga watan Sha'ban na shekara ta 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan Maris na shekara ta 2021, wancan hijiriya 1442, miladiya kuma 2021. Za mu tashi a ci gaban bincikenmu dangane da almahdawiyya, wanda insha Allahu za mu ci gaba da bujiro hadisai waɗanda suka yi magana dangane da imamai guda 12 a matsayin a mataki na farko shine na tabbatar da waɗannan hadisai, mataki na biyu ingancin waɗannan hadisai, mataki na uku kuma shine fassarar wannan hadisi, wanda shi kuma yana layin maudu'in mu babba wanda muka fara magana akai, shine maudu'in gaibar Imam al-Mahdi ajal Allah ta'ala farajahu sharif. Wato akwai alaka mai ƙarfi akan imani da ingancin wannan hadisi da kuma fassararsa akan asasin wato gaiba ta imami na guda 12. Mun bujiro da fuskokin da za a iya samun waɗannan hadisai, wanda har mun zo akan masdari na bakwai da masdari na takwas. Masdari na takwas ɗin shine Mu'jamul Kabir na Tabarani, hanyoyin hadisin tana kuma shi Tabarani ya rasa shekara ta 360 bayan hijira. To mun kawo hadisin ta hanyar sa bisa dogaro da taba'i na biyu na littafin sa wanda Daro Ihya al-Turath al-Arabi yayi. To mun ce yana da masdarori da yawa hadisin imamai 12 ta a cikin Tabarani. A cikin Mu'jamul Kabir mujalladi na biyu shafi na 155, shafi na 195, hadisi na 1791 ya kawo wannan hadisin. Mun karanta shi ta hanya na biyu a mujalladi na biyu a wannan shafi, amma a hadisi mai lamba na 1792, hadisin Sha'bi daga Jabir bin Samara, shi ma ya faɗi la yazalul islamu azizan mani'a. Sai kuma hadisin Sha'bi har yau a mujalladi na biyu, shine hadisi na uku shafi na 196, shine hadisi na 1794, shi ma ya kawo wannan hadisi da faɗin cewa ya kunu la hadhihi al-umma 12 qayyiman, wato zai kasance a wannan al'umma akwai mai sa ido, akwai shugaba guda 12, la yadurruhum man khazalahum, wanda ya basu ba zai cutar da su ba, har zuwa ƙarshen hadisi. Hadisi na huɗu a cikin Mu'jamul Kabir mujalladi na biyu shafi na 196, shine hadisi na 1795, shi ma daga Sha'abi, shi ma kuma zancen lan ne, lan yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an zahiran ala man nawa'ahu hatta yamlika 12 kulluhum, har zuwa ƙarshe. Sannan hadisi na biyar cikin Mu'jamul Kabir shafi na 196, hadisi na gaba Wato mai lamba na 1796, shi ma ta hanyar Sha'abi ya zo, amma da lafazin shi kuma an ce daga Jabir a hajjil wada ne manzon Allah ya faɗa haka a wannan ruwaya din, cewa la yazalu hadha al-amru zahiran ala man nawahu, cewa wannan al'amari ba zai gushe ba yana bayyane kuma da fin ƙarfin wanda ya nesa da shi, la yadurruhu mukhalifun wala mufariqun, wani mai saɓani ko wanda ya rabu da shi ba zai cutar da shi ba, hatta yamdi 12 khalifatan kulluhum min Quraish, ko kuma min Quraish, har zuwa lokacin da halifofi 14, a 12 kai za su wuce duka daga Quraish. Hadisi na shida a cikin wannan babin to duka shi kuma ya zo, la yazalu amru hazihi al-umma zahiran, al'amarin wannan al'umma ba zai gushe ba yana bayyane hatta ya koma 12, to har zuwa ƙarshe. To hadisi na bakwai a cikin Mu'jamul Kabir mujalladi na 2 a shafi na 196 zuwa da 97, shine hadisi mai lamba na 1798. Cikin shi lafazin la yazalu hazihi al-umma mustaqimun amruha, al'amarin wannan al'umma ba zai gushe ba yana miƙe hatta ya kuna 12 khalifa, har sai halifofi 12 sun wuce. Hadisi na takwas duka daga cikin Dabari, shi ma hadisin Sha'abi ne daga Jabir bin Samra, ya ce ya je ya saurari hudubar manzon Allah, ya ce kunu badi 12 khalifa. To haka nan wannan hadisi na Sha'abi akwai na tara da lafazinsa, akwai na 10, akwai na 11. To har zuwa nan ɗan uwa za su tuna mun tsaya. Shi hadisi na 11 ya zo a cikin Mu'jamul Awsat ne, shine wanda mujalladi na 1 shafi na 474, shine hadisi na 863, cewa manzo Allah ce la yazalul islamu zahiran, musulunci ba zai gushe ba yana kafe yana tsaye da kafafunsa, hatta ya kuna 12 amiran aw khalifatan, har zuwa lokacin da amirai 12 za su wuce a kansa, za su shugabance shi ko khalifa, kulluhum min Quraish, dukkan su daga Quraishawa. To masdari na takwas kenan. Na tara yanzu mun dakatar da faɗin hukuncin hadisin, da hukuncin hadisin ya riga ya bayyana, duk waɗanda suka zo suna maimaici ne a kansa. Don haka nan ba mu ji har yanzu wani malami wanda yake tababa akan rashin nagartan hadisin ba. Wato hadisi ne wanda yake kusan ba mu kira shi mutawatiri ba, to a cikin sahihan hadisai ma darajar sa babba ce. Masdarin wannan hadisi na tara a cikin Musnad na Tayalisi na Abu Dauda, wanda ya rasu a shekara ta 204, a mujallad juz'in sa na 3 shafi na 105, hadisi na 667, hadisi na 867, yake ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah ya ce innal islam la yazalu azizan, musulunci ba zai gushe ba yana mabuwayi, ila 12 khalifatan, har zuwa khalifofi 12. Sannan sai faɗa, mai ruwaya ya ce sai ya faɗo wata magana da ban fahimta ba, na cewa babana mai ya ce ce kullum min Quraish. To kuma Tayalisi ya rawaito wannan hadisi din ta hafizai. Na farko shi a kashin kansa sika ne, rijalin isnadinsa kamar su Hammad bin Salma, wanda malamai suka ce sika ne tabbatacce, Simak bin Harb, wanda wasu jama'a sun wasaka shi duk da wasu sun raunana shi amma ba zai cutar ba, Jabir bin Samra kuma kowa san sahabi ne. To masdari na 10, Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym al-Isfahani, wanda ya rasu a shekara ta 340. A cikin littafin Hilyatul Awliya za a samu wannan a mujalladi na 4 shafi na 333, bugun Darul Kutubul Ilmiya, ɗaba'a na farko na shekarar 1409 Hijiriya, miladiya 1988, a Beirut ta ƙasar Lebanon. Yake ce manzon qala Rasulullah, manzon Allah ya ce yakunu ba'di ko kuma yakunu min ba'di 12 khalifatan, bayana khalifofi guda 12 za su kasance. Masdari na 11, Alfitan, shi kuma na Nu'aym bin Hammad, wanda ya rasa shekara ta 228 bayan hijira.
Hanyar ya zo da cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, cewa manzon Allah ya faɗa cikin alfitan, la yazalu hadha al-amru azizan mani'a, wannan al'amari ba zai gushe ba mabuwayi kuma kafaffe tsayayye mai ƙarfi, ila isnai ashar khalifatan kulluhum min Quraish, har zuwa lokacin da halifofi 12 za su ce dukkan su Qurayshawa. An ce rijalul isnad kulluhum thiqat, mazajen isnadin wannan hadisin dukkan su siƙoƙi ne, amintattu ne, sai Abi Muawiya wanda aka kira shi da majhuli. Wannan kuma wance ba zai cutar ba, saboda matanin hadisin ya yi mutabaka da sahihin isnadi ko da lafuzza sun saba. Masdari na 12 a cikin al-Mustadrak al-Sahihaini na Hakimun Naisaburi, wanda ya rasa a shekara ta 405, a kwafin bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, ya kawo hadisi na 1 mujalladi na 3 shafi na 715, hadisi na 6586 daga Jabir bin Samara, yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa la yazalu amru hadhihi al-umma zahiran, al'amarin wannan al'umma ba zai gushe ba yana mabayyani mai ƙarfi, hatta ya koma 12 khalifa, har sai halifofi 12 sun tsaye da gwamnati ko kuma sun tsaya akan sun shugabance shi. Ya faɗo wata kalma wadda take boyayya, babana ya kasance ya fi kusa kowa, ya fi kowa kusa da ni a majalisi. Shine na tambaye shi na ce me ya ce, ya ce kulluhum min Quraish. A hadisin sa na biyu cikin Mustadrak na juz'i na 3 shafi na 716, hadisi na 6589, daga Aun bin Abi Juhaifa, daga babansa ya ce kuntu ma'a ammi, na kasance tare da ammina, wato na kasance da ɗan uwan mahaifina inda Nabi sallallahu alaihi wa alihi, a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, lokacin da manzo ya ce la yazalu amru ummati salihan, al'amuran al'ummata ba zai gushe ba yana nagartacce, hatta yamzi 12 khalifa, har halifofi 12 su wuce. Sun magala kalimatan, sannan ya faɗi wata kalma, wa khafada biha sautahu, wanda ya yi ƙasa da sautinsa akan wannan magana din. Fa qultu li ammi, nace ma ammina, nace ma kanin dan uwan babana, wa kana amami, ya kasance a gabana. Ma qala ya ammu, nace ya kawuna baffana, me ya ce? Qala ya bunayya, ya ce ya kai dana, cewa ya kulluhum min Quraish. Hadisi na biyu da Mustadrak kai kawai kenan. Hadisi na uku na ƙarshe da za a samu a cikin al-Mustadrak ala sahihaini na Hakim, mujalladi na 4 kenan, shafi na 546, shine hadisi na 8529, daga Sha'abi, daga Masruq qala, yana cewa kunna julusan, mun kasance a zaune, lailatan, a wani dare, inda Abdullahi bin Mas'ud, a wurin Abdullahi dan Mas'ud, yuqri'una al-Qur'ana, yana karanta mana al-Qur'ani ko kuma yana koya mana al-Qur'ani. Fasa'alahu rajulun, sai wani mutum ya tambaye shi, faqala ya Aba Abdurrahman, sai wani mutumin ya tambaye shi ya ce ya kai baban Abdurrahman, hal sa'altum Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kam yamliku hadhihi al-umma min khalifa? Shin kun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa khalifofi nawa ne za su shugabanci wannan al'umma? Faqala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce ma sa'alani ana hadha ahadun منذ qaddamtu al-Iraqa, ai babu wanda ya tambaye ni akan haka tun lokacin da na zo Iraki qablaka, kafin kai, kai ne farkon wanda ya fara tambaya na. Sannan ya ce sa'alnahu, mun tambaye shi, faqala 12 iddata nuqaba'i bani Isra'il, ya ce guda 12 adadin zababbun banu Isra'ila ko adadin tabbatattun banu Isra'ila. Nuqaba zai iya zama da ma'anan zababbu shugabanni, zai iya zamantowa da adadin tabbatattu duka, kuma an samu malamai da suka sharhin haka. Sai masdari na 13 shine Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, wanda ya rasa shekara ta 463 bayan hijira, a mujalladi na 13 na 14 wannan littafi na shine Tarihu Baghdad, shafi na 353, shine hadisi na 7673. Haka nan ya maimaita shi a mujalladi na 6 shafi na 263, shine hadisi na 3269. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, ka kumanta duk namu ne a cikin wannan littafin babu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce yakunu min ba'di 12 amira, bayana za a yi amirori guda 12. To daga Abu Tufail, daga Abdullahi bin Umar, daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, hadisi na biyu kenan, yana cewa yakunu ba'di 12 amira, duka lafazi ɗaya ne. Wato kenan akwai hanyoyi biyu. Hanya ta ɗaya ya kawo shi ba tare da ya ko kuma an yanke isnadinsa, amma a hanya ta biyu hadisin Abu Tufail ne daga Abdullahi dan Umar, wace wancan kaman daga Jabir din ne, shi sa aka yanke saboda an fade shi baya. Masdari na 14, Jami'ul Usul min Ahadithir Rasul na Ibn al-Athir al-Jazari, wanda ya rasu a shekara ta 606, a mujalladin sa na 4, shafi na 440, bugun Misra, yake ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yakunu min ba'di 12 amira, irin wancan, wato bayana amirai 12 za su kasance. Masdari na 15, Al-Malahim na Ibn al-Munadi, shafi na 113. Shi kuma Ibn al-Munadi ya rasu shekara ta 336. A cikin littafin shi na Malahimu yace qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi la yazalu ad-dinu mani'an yansuru ahlah ala man nawa'ahum. Addinin musulunci ba zai gushe ba da ƙarfin sa, yana taimakon wato ahlahu ala man nawa'ahu. Shi addinin yana taimakon mutanansa akan waɗanda suka kyamace shi, suka yi baya da shi, ila 12 khalifa, har zuwa lokacin da halifofi 12 za su shugabance shi. Faja'ala an-nasu yaqumun wa yaq'udun, sai mutane suka fara tashi, su tashi su zauna. Fatakallama kalimatan lam afhamha, sai faɗo wata kalma da ban fahimce ta ba. Fa qultu li abi, na cewa babana, aw li akhi, a wata ruwayan na cewa dan uwana, ayyu shay'in qala, me yace? Fa qala kulluhum min Quraish, yace cewa dukkan su daga Qurayshawa. Wannan kenan shi ma hadisin Jabiru bin Samra. Masdari na 16 yana cewa shine na Fara'id Samtai na Hamawini al-Khurasani, Fara'id Samtin, wanda ya rasa shekara ta 732, shi ma daga isnadin dai wancan Jabir bin Samra, yana cewa manzon Allah ya ce la yazalu dinu qa'iman hatta taquma as-sa'atu, addini ba zai gushe ba yana tsaye har ai tashin kiyama, aw yakuna alaikum 12 khalifa, ko kuwa ya khalifofi 12 a cikin ku. Masdari na 17 shine Tuhfatul Ashraf na Abul Hajjaj al-Mizzi, wanda ya rasa a shekara ta 742, a mujalladin sa na biyu, shafi na 148, a hadisi na shafi na 248 da na 148 da 159, a bugun Maktabatul Islami, dab'a na biyu na shekara ta 1403 a Beirut, daga Jabir bin Samra yana cewa sami annabiyya sallallahu alaihi wa alihi yaqul, cewa ji manzon Allah yana cewa la yazalu hadha ad-dinu qa'iman hatta yakuna 12 amira. Wannan addini ba zai gushe ba tsaye har sai an yi amirai 12. A wani hadisin yakunu ba'di 12 amira, da wannan lafazin. Mazari na 18, tafsirin Ibn Kasir ad-Dimashqi, wanda ya rasu a shekara ta 774, a mujalladin shi na 7, shafi na 110, bugun Bulaq wanda ke hamishin Fathul Bayan, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi la yazalu amrun nasi madiyan, lamarin mutane ba zai gushe ba yana gudana, ma waliyahum 12 rajulan, matuƙar mutum 12 za su jagorance su. A hadisi na biyu yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kun min ba'di 12 amir, amirai 12 za su zo bayana. Masdari na 19 shine Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari, wato na Ibn Hajar al-Asqalani, shine Fathul Bari sharhin Bukhari. Shi Ibn Hajar ya rasu a shekara ta 852. A cikin Fathul Bari mujalladi na 13, shafi na 179, bugun Al-Bahbah na ƙasar Masar, daga Musaddad, haka aka rawaito a cikin musnadinsa Al-Kabir ta hanyar Abi Bahar cewa anna Abal Jaldi Ibn Farwan ko shi Abal Jaldi yana faɗi annahu Cewa shi la tahliku hadhihi al-umma, cewa manzon Allah ya ce wannan al'umma ba za ta halaka ba hatta yakunu minha 12 khalifa, wato har halifofi 12 su wuce, kulluhum ya'malu bil huda wa dinil haqq, kowane ɗaya a cikin su yana aiki da addini, yana aiki da shari'a da addinin gaskiya. Masdari na 20, aljam'u bayna sahihaini na al-Humaidi, wanda ya rasa shekara ta 488, daga Jabir bin Samara ya ce na ji manzon Allah yana cewa la yakunanna ba'di 12 amiran kulluhum min Quraish. Wannan da taukidi, lalle ilahin zai kasance a bayana amirai 12 dukkan su daga Qurayshawa. Masdari na 21, Tarihul Khulafa na Jalaluddin Suyuti, wanda ya rasa a shekara ta 911, a shafi na 7 da shafi na 61, bugun Lahore ta ƙasar India, daga Jabir bin Samura daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la yazalu hadha al-amru azizan, wannan al'amari ba zai kasance ba yana mabuwayi, yunsaruna ala man nawahum, kuma musulmai ana taimakon su akan wanda ya wani ishe su akan shi, yake yaki da su akan shi, ila 12 khalifa, har zuwa khalifofi 12, kulluhum min Quraish, dukkan su daga Quraish. To na biyun wanda ya zo a shafi na 61 daga Abdullahi dan Umar kala ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yaqul yakunu khalfi 12 khalifatan, a bayana wanda za su khalifance ni khalifofi 12 ne. Masdari na 22, Taysirul Usul ila Jami'il Usul na Ibn Daiba Ash-Shaybani Az-Zubaidi Ash-Shafi'i Bashafi, wanda ya sa shekara ta 944, a cikin shafin sana 32 zuwa 33, hadisi na 5, bugun Mustafa Babi Al-Halabi na shekara ta 1352 Hijriya, miladiya shekara ta 1934, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi la yazalu hadha al-amru azizan mani'a, wannan al'amari ba zai gushe ba yana mabuwayi kuma yana kafe, yana da ƙarfi, ila 12 khalifa kulluhum min Quraish, har zuwa khalifofi 12 dukkan su daga Qurayshawa. Sai masdari na 23 a cikin Nihayar Bidaya da Nihaya, wato cikin Nihaya din Abul Fida ibn Kasir ad-Dimashqi, wanda ya sa shekara ta 774, a shafi na 25 cikin nihayarsa, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka rawaito yana cewa yakunu 12 khalifa kulluhum min Quraish. A cikin masdari na 24 ya zo a cikin Irshadus Sari lil Qastalani, wanda ya rasa shekara ta 923, a cikin sharhin Buhari a mujalladi na 10 a shafi na 328, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yazalu amrun nasi madiyan, al'amarin mutane ba zai gushe ba yana gudana, ma waliyahum 12 rajulan, matuƙar mutum 12 suka shugabance su. Masdari na 25 yana cewa a shashi ne wanda ya zo a cikin Firdausul Akhbar na Hafiz Shirawai Ad-Dailami, wanda ya rasu a shekara ta 509, daga Jabir bin Samra yana cewa la yazalu hadha al-amru qa'iman, wannan lamari ba zai gushe ba yana tsaye, hatta yamdi 12 umara kulluhum min Quraysh, har amirai 12 su wuce masa su shugabance shi dukkan su Qurayshawa. Masdari na 26, Kanzul Ummal na Al-Muttaqi Al-Hindi, wanda ya rasu a shekara ta 975, a mujalladin sa na 12 shafi na 34, hadisi na 2033861, daga Anas bin Malik yana cewa manzon Allah ya ce lan yazalu hadha ad-dinu qa'iman, cewa wannan addini ba zai gushe ba a tsaye, ila 12 min Quraysh, zuwa mutum 12 daga Qurayshawa. Fa iza halaku, idan suka mutu gaba ɗaya, majatul ardu bi ahliha, to shikenan sai a share kasa da mutanen ta gaba ɗaya. Masdari na 27 shine Yanabi'ul Mawadda na Kanduzi ba Hannafe, wanda ya rasu a shekara ta 1294, a littafinsa a bugu na 7 a maktabar Haidariya a Najaful Ashraf na shekara ta 1384, a juzu'i na 1 shafi na 307 da shafi na 308, al-Mawadda ta 10 Akan bayanin adadin imamai da cewa Mahadi na cikin su, ya rawaito daga Sha'abi, daga Umar bin Qais qala kunna julusan fi halqatin fiha Abdullah bin Mas'ud. Mun kasance muna zaune a wata halqa wadda akwai Abdullah bin Mas'ud a ciki. Faja'a arabiyyun ko arabiyyun, sai wani balaraban kauye yazo, fa qala ayyukum Abdullah bin Mas'ud? Yace wane ne a cikin ku shine Abdullah bin Mas'ud? Qala ana Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud yace ni ne. Qala, sai yace hal haddathtum nabiyakum kam yakunu ba'dahu min al-khulafa? Shin kun yi magana da annabinku? Da alamu wanda ke magana, wanda yake tambaya ba musulmi bane. Kun yi magana da annabinku cewa bayan shi halifofi nawa ne za su shugabanci addinin nan? Qala na'am, yace ƙwarai, 12 adadin nuqaba bani Isra'ila, 12 daidai da zababbun banu Isra'ila. Da alamun wa'annan suna tambaya ne, wanda yazo yana wannan tambaya yana da wata masaniya a wani guri da ba a nasosin addini ba kan halifofi 12, wallahu alam. To hadisi na biyu wanda ya zo a shafi na 308 na wannan littafi, yana faɗi shi ma daga Sha'abi, daga Masruq, yana cewa baina ma nahnu inda Ibn Mas'ud na'ridu masahifana alai. A lokacin da muke wurin Ibn Mas'ud muna bijiran musa da kofofin mu na Alqur'ani, iz qala lahu fatan, sai wani matashi ya ce masa ala ihda ilaikum nabiyyukum kam yakunu min ba'dihi khalifa? Shin annabinku ya labarta muku da alƙawarta muku mutum nawa ne za su yi halifa a bayansa? Qala innaka la hadisu sin, lace Ibn Mas'ud ya ce lalle ka yaro ne, matashi ne. Wa inna hadha shay'un ma sa'alani ahadun qablaka, wannan wani lamari ne wanda ba wani wanda ya tambaye ni kafin kai. Na ma'ahida ilaina nabiyuna, yace ƙwarai ko manzon mai alƙawarta mana sallallahu alaihi wa alihi annahu yakunu ba'dahu 12 khalifatan, sha bayan sa halifofi 12 za su kasance ga adadin qaba'i bani Isra'il, daidai zababbun banu Isra'il. Sannan wani hadisin a cikin dai har yanzu a cikin wani littafi daga Jabir bin Ash'ath an Ibn Mas'ud an Annabi sallallahu alaihi wa alihi, daga Ibn Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce al-khulafa'u ba'di 12 khalifa bi adadin nuqaba'i bani Isra'il. Yace lalle halifofi bayana guda 12 ne daidai adadin zababbun banu Isra'il. Har ila yau wannan hadisi a cikin wannan littafi daga Abdullahi Abdul Malik bin Umair, daga Jabir bin Samara qala kuntu ma'a abi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, yace na kasance tare da babana wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, fa samituhu yaqul, sai naji manzon Allah yana cewa ba'di 12 khalifa, bayana halifofi 12 za'i. Summa akhfa sautahu, sannan ya ɓoye sautinsa. Fa qultu li abi, nace ma babana mallazi akhfa sautahu, menene ya ɓoye sautin shi yake fada? Qala, babana yace qala, manzon Allah ya ce kulluhum min Quraish, dukkan su daga Qurayshawa. To yanzu mun kawo muku masdarori 27 na wannan littattafai daban-daban. A wasu su mun kawo ta isnadoji da abin da malamai suka faɗa dangane da waɗannan isnadoji kan wannan hadisi. Yanzu abu na uku, ko kuma in ce abu na biyu shine jigo, bayan tabbatar da samuwan wannan hadisi da lafuzza daban-daban a kusan dukkan littattafan manyan littattafan Ahlus Sunna yan uwa, da kuma hukunta ingancin wannan hadisi a gurin dukkan malaman Ahlus Sunna, babu wanda ya ce rauna ne. Na'am, ana iya samun wani mutum wani ya mulahaza a kansa akan cewa majhuli ne, akan cewa wasu sun ba a fashi, wasu sun ƙarfafa shi, amma duk bai cutar da ingancin hadisin ba bayan hukuncin ingancin sauran waɗanda suka rawaito hadisin. Yanzu ga mulahazozi da shi Said Guraifi ya kawo a cikin littafinsa Al-Imam al-Muntazar Qira'atan fil Ishkaliyat. Yace fi ma dawwanna min ahadisin, akan abin da muka dawwano maka na hadisai, lam natanawal fi hadhihi al-marhala min al-bahth, a wannan mataki na bincike ba mu bijiro da ma warada fi masadiri madrasati Ahlul Bait ba mu zo maka da abin da yazo a hanyar Ahlul Bait alaihi salam ba, huwa kathir, alhali yana da yawa. Wa fihi min al-wuduh was-saraha ma yaj'alu al-mas'alata mahsusa. A cikin abin da yazo ta hanyar Ahlul Bait mai yawa akwai bayani da bayyana magana karara Abinda sai sanya matsala din ta zaman ta kowa na iya taɓa ta, kowa na iya riskanta. La taqbalu hadha al-jadal at-tawil, wanda ba zai ɗauki wannan dogon cidalun ba. Don haka mabiya Ahlul Bait alaihi salam ba sa dogon magana kan yana ɗaya ma daga cikin abin da yasa suka yi imani da abubuwan da suka yi imani da shi a gefen ruwayoyi iri-iri. Illa annana, sai dai duk da haka mu wa hasabu muqtadiyatul bahs, daidai da gwargwadon abin da bincike ke hukuntawa, asarna i'timad al ahadith allati dawwaratha masadiru al madrasatu al ukhra, mun fifita jingina da wasu hadisai waɗanda masdarorin wata makarantar daban wadda ba ta yin Shi'a ba suka fitar. Ragama anna ahadith hadhihi madarasa, duk da cewa ko hadisan wannan makaranta din, wa bil akhas ma yattasilu bi sha'ni al imama, musamman kuma hadisan da suke da alaka da imamanci, qad khada'at bi darajatin kabiratin jiddan, an kaskanta waɗannan hadisai din ya zuwa ga wani haddi babba, ila riqabi sultatul hakima, ila riqabati, zuwa ga sa'ido, raqaba zai zama zuwa ga sa'idan hukumar da ke ci na lokacin, na kowane lokaci. Hukumomi sun sa ido, matuƙar sa ido kan hadisan imamanci, wallati marasa dauran ma'rufan, wanda kuma hukumomi ne waɗanda sun gudanar da, sun aiwatar da abubuwan da kowa ya sani fi tahrifi, wurin murgudawa wata shiwishi da kawo rudani, fi siyaqil masadir al-fikriyya war ruhiyya, a wajen jerin masdarorin tunani da abin da ya shafi spirituality wal ijtima'iyya da zamantakewa li Ahlul Bait alayhi salam. An san duk abin da ya shafi Ahlul Bait ta fuskan tunani ne, ta fuskar ruhiyat ne, ta fuskan ijtima'iyyat ne da zamantakewa, inda ya shafi Ahlul Bait to sai an yi ƙoƙari an dangana mishi wani abu, an tashwishin shi, an tahrifin shi, an karkata ma'anarsa. Tare da haka maga hadisan duk da haka nan mun kawo su. Wa fi dhawi hadha la nasabir jiddan, a bisa wancan asasin da muka faɗa a sama na cewa hadisan da suka shafi Ahlul Bait alaihi salam, mun san wannan sunna din za mu kuma zai kuma ba mu dalilai da yawa, sun kasance ƙarƙashin tashwishi da tahrifi. La nastab'id jiddan, ba za mu iya nesantawa ta fuska ƙwarai kuwa, ba za mu iya nesanta cewa na hadisa, cewa in waɗannan hadisai wa khasatan zata tabi'u siyasi, musamman wanda suke ɗaukan salo na siyasa, hadisal imamatu wal qiyada, misali hadisan imamanci da jagoranci, qad tammat kitabatuha, to ai an rubuta su ne wifqa ahdafu sultal hakima, daidai da manufofin hukumar da ke gwamnatocin da suka kafa hukumomi, ƙarƙashin hukumomi aka yi, musamman hadisan da suka shafi imamanci da qiyada. In ka koma ba kawai a lokutan da suka biyo baya na Umayya da Abbas wanda faɗaɗawa suka yi, a kowa da irin tunaninsa. A zamanin khulafa'un da ba Ahlul Bait ba, Imamu al-Bahtta lokacin halifancin Abubakar da Umar da Usmanu, to zaka tara zancen sata kunkumin ruwayar hadisi za a iya fassara shi da wannan, iya fahimtar shi haka, wallahu a'lam. Fa iza tawaffarna ala ba'd an-nusus fi turasi hadhihi al-madrasa, idan har muka samu muka gabatar da wasu nassosi a wanda suka zo ta hanyar wannan makarantar al-mu'tamidatu min qibal as-sulta, wanda suke sune abun amincewa ta fuskar mahukunta, wa hiya tahmilu yani hadhihi nusus, a daidai lokacin waɗannan nasosi suna ɗauke da saƙon mene ma yu'akkidu imamati Ahlul Bait, al-a'immatu min Ahlul Bait, abin da yake tabbatar da imamancin imaman Ahlul Bait. Fala shakka annaha nususun la yumkinu an tutaham, ko shakka kenan babu akan cewa nasosi ne ba za a iya shakka a kansu, saboda hanyoyin tantance hadisai da hanyoyin barin hadisai su sulalo duka ƙarƙashin hukumomin da aka san matakan da suka ɗauka ne dangane da duk abin da ya shafi Ahlul Bait alaihi salam. Wa takunu salihatan lil istidlal wal ihtijaj, kenan za su zama nasosi ne waɗanda za a iya kafa hujja, za kuma su iya zama dalili in an kawo su. Yanzu mun kammala kenan, idan yan uwa suna bi ta hanyar bujiro da nasosi da ta hanyar abin da ya sami ya shafi kuma nagartan nassi. So yanzu idan muka zo nukta ta biyu wadda muka ce dama tana da alaka da wayannan hadisai, shine nuktar ma'ana. Yanzu kenan mun fara shigowa zancen matani. To haifiyatul hadis, akan wasu asasai ne wannan hadisin ne Iya gina kai. Menene abubuwan da wannan hadisin yake gabatarwa, wanda duk wata fassarar hadisin nan, duk lokacin da za a ɗabbaka wannan hadisin a aikace, dole sai an kalli waɗannan asasai da muqaddamomi? Menene haifiyat? Haifiyat qira'atun fil matan, ad-dalalatu wat tafsir, ta fuskar me yake nuni da fassara, wa'insu haisiyat za a gina akan su, in an kauda kai daga gare su ba za a isa zuwa ga hakika ba, za a iya fassara shi daidai ba. Hasiyatul qira'a wa tafsir. To ga asasai da muqaddimat waɗanda duk lokacin da za a karanta waɗannan hadisai dole sai an kalle su, kuma haka ake fassara nassosin addini a wurin masu irin waɗannan ra'ayoyi din, wurin dukkan musulmi kenan. Qabla al-bada'i fil qira'ati at-tafsiriyya, kafin mu fara da karanta tafsiri, wa min ajali ta'sil ad-dalala al-waqi'iyyah lil hadith, dan tabbatar da kafa ainihin haƙiƙanin abin da wannan hadisi yake ishara zuwa gare shi, wa hifazan ala salamatil fahmi wa mawdu'iyyati, dan kuma a kare lafiyar fahimta, zai zama ana da kyakkyawar fahimta wadda ta ginu akan hujja da dalili. Yafrudu al-manhaj al-ilmi an nuhaddida haythiyat al-qira'ati wa tafsir. To shi inda tafarki na ilimi za a ɗauka, yana farlanta a iyakance asasan karantawa da fassara wannan hadisi, wanda za mu zo wurin tadbiqin mu mu ga cewa ba zai giwo ba a ɗabbaka shi ba tare da tunanin gaiba ba, wanda shi yasa muka kawo wannan hadisin kenan. Ashe kenan zancen gaiba a wurin littattafan Ahlus sunna ba ƙarami ba ne. Kenan wanda yake da'awar cewa babu majingina ta addini akan wa'annan ruwayoyi, kaga bai da hujja. Wa hadhihi al-haysiyat tatashakkalu min khilal al-mu'tiyat at-ta'biriyya. Wa'annan asasai din sun haɗu ne ta hanyoyin irin abubuwan da lafuzzan da suka zo a cikin hadisin, fi ma huwa al-hadis, a cikin wannan hadisi din, fi alfazihi wa mufradati, a cikin lafuzzansa da ɗaiɗaikun kalmominsa, bima taqtazinuhu hadhihi al-alfaz, ta hanyar lura da abubuwan da wa'annan lafuzza suka kunsa, wal mufradat, da kalmomi suka kunsa, min dalalatul lugawiyya, na ma'anonin lugha, wadihatin, wanda suke bayyanannu ne, la tasmaha lil kathir min al-jadal wal sijal, wanda baya bukatan ai dogon jidali ko ai dogon kace na ce akai. Wa idza tamma al-ittifaqu al mu'tiyat ad-dalaliyya, idan aka dace, muka dace akan abubuwan da dalilai ke bayarwa cikin na lafuzan, lil alfaz, na lafuzza, wal kalimat, na kalmomi, allati tatakawwar minha bunyawiyyatun nas, wanda da su ne za a iya samun tushen da nassin ya gina a kansu. Fa innal muhimmata at-tafsiriyata tabqa muhimmatan tadbiqiyya. Kenan aikin fassara zai saura aiki ne na dabbakawa da tilkal haythiyat wal mu'tiyat, ga waɗancan asasai muqaddamomi da kuma irin abubuwan da aka gano daga cikin hadisin wanda lafuzza ke tilastawa. Wa sawfa yatamakkanu al-qari'u fi dawi hadhihi ad-dawabit, a bisa wannan ka'ida ko wannan ka'idojin, to mai karatu zai iya an yuhasiba mujmal tafsirat, zai iya yin hisabi ma da hukunta tafsirori daban-daban da aka zo da su, li yuqariba at-tafsir al-akthar ta'bira, dan ya kusaci tafsirin da ya kusa an hadhihi al-haysiyat, wanda ya kusa daidai da wayannan ka'idoji da aka shimfiɗa da wayannan asasai da muqaddamomi da suka zo. Wa idza lam natamakkan min al-ittifaq, idan ko a ce in wannan mun yi ittifaqi kenan, in kuma aka ce ba mu yi ittifaqi ba ala hayfiyatul qira'a, akan asasan qira'a da fahimtar wayannan hadisi, fa sawfa takunu muhimmatul qira'ata shaqatan wa asiyatu. A lokacin nan fa zai zama to ƙoƙarin fassara wannan hadisin zai sha wahalar sosai, natijatu daqat, a sakamakon kuntatawa al-mu'athirat, wasu abubuwa da suka riga suka yi tasiri a zuciya. Kenan ba dalili kada yake ne, akwai abubuwan da sun riga sun yi tasiri, wal mawrufat, da abubuwan da aka gada. Amma idan ya zama to nassin ake son a fayyace shi dan gaskiya ta bayyana, kuma ita gaskiya yafi ita ta fi cancanta abi, to za a aje dukkan mawrufat ne. Wato idan har aka kasa dacewa kan hasiyat, to za a sha wahala. Dalilin da zai sa a sha wahala, saboda dole zai zama to wasu abubuwa Da suka yi tasiri a cikin zuciya sun hana a karɓi tafsirin da yake shine daidai ya dace kuma da ƙa'idojin lafuzza na wannan hadisi din ko kuma abubuwan da aka gada. Mimma yadfa bil qira'ati fi ittijahi ta'kid al mawdu', abinda zai haifar da tunkuɗa ma'anar hadisi din ya fuskanci tabbatar da abin da aka gada kawai. Yanzu kenan ana son a tabbatar da fassarar hadisin, sai ya zama to ana ƙoƙarin a karkata shi ne zuwa ga wani abu da aka dora a kansa, badalan min al-ittijah nahwa mu'tiyatin nas wa dalalatihi, maimakon a fuskanci abinda nassin da ma'anonin nassin yake bayarwa. Min huna, akan wannan, kanat ad-daruratu fi ta'sil hadhihi al-hasiyat, ya zama tilas a tabbatar da waɗannan asasai kadawabit a matsayin ƙa'idoji mawdu'iyya waɗanda aka bi diddigin su aka kiyaye su, wanda kuma tahmil qira'a min ta'thiri an-naz'ati zatiyya, wanda zai kare fassarar wannan nasi din daga tasirin fisge-fisgen zukata fi ta'adi ma'an nas, wurin mu'amala tare da nassin wannan hadisi din. Wa fi dawi hadhihi darura, a bisa hasken irin wannan abin da ya zama dole, nuhawil an nada, za mu yi ƙoƙarin yanzu mu ajiye a gaban ka fi hadha siyaq min albas, a daidai wannan siga na bincike, wato mu za mu yi ƙoƙari mu ajiye a hamma tilkal haifiyat wa dhabit, wato muhimmai daga cikin wayannan asasai, daga cikin wayannan ka'idoji wayanda su ne za a iya fassara hadisin akan su saboda lafuzan da suka zo cikin hadisin. Sai mu ce alhaifiyatul ula, asasi na farko, hasiyatul adad, sufa ta adadi. Hadisi ya zo da adadi ko bai zo da shi ba? Ya zo da shi. Alhadis fi mantuqiha sarih, hadisi a cikin mantuqin su, kun san nasosin hadisi suna mantuqi, suna da mafhumi. In Allah ya ce wala taqul lahumu uffir, kaga mantuqi ne. Allah ce kakka ce ma iyayenka uffin, wala tanharhuma, kakkai musu tsawa, duka mantuqi ne. To kaga wannan nasi din a cikin shi akwai mafhumin da ake ganewa, shine abinda yafi uffin ko yafi yin tsawa bai halatta yawa iyaye ba. Idan har mafi karanci ya haramta bisa manduki, to bisa mafhumi da ma'ana wanda ya wuce haka nan ala babul aula. To kaga mandukin hadisin sarihin sa akadat wannan haifiya din a cikin hadisan dukkan su suna tabbatarwa ne ala hasiyatul adad, akan wannan asasi na adadi isnai ashara, sha guda 12 ne. Isna ashara khalifa akwai shi, isna ashara amiran akwai wannan lafazin a hadisi da yawa, isna ashara qayyiman, isna ashara imaman, isna ashara rajulan, adadun nuqaba bani Isra'il. Kaga wannan al'amura guda shida duk zaka same su ana ta maimaita su a cikin nasosin da muka daɗe muka ɗauki lokaci wajen zama biyu muna kawo su tare da wani juz'i na wannan zama da. Wal haysiyatul adadiyya fil ahadith tushakkil haqiqa mawdu'iyya. Asasi da tushen adadi a wannan hadisi din yana shakkala, yana hada mana wata haƙiƙa na mawdu'i, haƙiƙa ce samammiya, yana ba mu mawdu'in adadi. Wala san mujarrad misal lil kathra, ba misali ne na yawaita al qilla ba ko na karanci ba, kama huwa ta'bir fi ba'd al ayan, kama yanda ta'birin adadi wani lokacin yake nunawa, kamar da Allah yake cewa in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, ko da zaka roƙa musu gafara so 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Fala adadu fi hadha an-nass al-qur'ani, adadi a nassin wannan a wannan nassi na al-qur'ani cikin suratul Tauba ayat ta 80, laysa lahu khususiyatan, bai da wata khususiyya, ba za ka iya cewa adadin mutum 1 2 3 4 ne. Wa inna ma huwa ta'birun anil kasra, ta'biri ne akan yawaita. Amma huna, amma a wannan fal hadisu tattajihu ila ta'kid manzumatin adadiyya, hadisi yana ta'kidi ne akan samuwar adadi, tsarin adadi, la khususiyataha, wanda suke da khususiyya na musamman. Haka ne fi ma hiya al-mu'tiyat al-waqi'iyya, kan kenan yana ba mu sifa na waƙi na haƙiƙa la hazin manzuma adadiyya. Isna ashara, 12. Dukkan malaman da suka sharhin wannan hadisi ba wanda ya ce kasara yake nufi, iya kasani na shi ma kuma anan bai kawo ba. Yudafu ila zalika anna al-manzumata al-adadiyya al-muhaddada, kara da cewa Wannan tsari na adadi wanda aka iyakance shi, fi dalalatiha, kan abin da take nunawa, tafrudu halatu tasalsulan wa tawasul zamani, yana nuna akwai tasalsuli na ɗaya, sannan na biyu, sannan na uku. Kenan kaga akwai tawasuli na zamani, zamani kaza zuwa zamani kaza, sannan na biyu ya zo daga wani zamani zuwa wani zamani, na uku ya zo. Ɗabi'an adadi haka yake. Falfahamul urfi wal lugawi, fahimta na al'ada da fahimta na harshe, la hadha lawn min at-ta'birat, ga irin wannan launin na ta'abirori na zantuttuka, al-khulafa min ba'di 12 ko kuma 12, khalifofi bayana 12 ne. Yakunu min ba'di 12 amira, amirai 12 za su zo a bayana, 12 qaidatun qaba'i bani Isra'il, 12 kaman zababbun banu Isra'il, hatta yamdi 12 khalifa, har sai khalifofi 12 sun wuce. Ma waliyahum 12 rajula, matuƙar mutum 12 sun shugabance su. Yakunu la hadhihi al-umma 12 qayyiman, zai zama wannan al'umma tana da qayyimi guda 12 mai sa ido. Al'a'imma min ba'di 12, imamai bayana 12 ne. Dukkan hadhihi ta'birat, duk wa'annan ta'birorin, tushiru ila manzuma, yana ishara ne zuwa ga wata manzuma mutasalsila wadda take zuwa da tasalsuli, manzuma na adadi, wasu mutane waɗanda a gungun su suna shakkala manzuma, amma a kowanne yana zuwa ne ɗaya bayan ɗaya, mutasalsila, wato za su zo ne da tasalsuli da zo ɗaya bayan ɗaya, mutawasila, hasbul fahm al-urfi wal lughawi. Shi ne abin da al'adance ake fahimta daga wannan magana din, haka na lugha. Ma lam takun hunaka qara'in, matuƙar ba a samu wata qarina lafziya, sawa'un a cikin lafazi ne, sarihatin, wadda take ta fito qarara, tu'akkidu khilafa zalika, wadda take ta'kidi akan sabanin haka. Wal ahadithu huna, hadisan nan ko a nan gaba ɗayan su, khaliyatun min tilkal qara'in, babu irin wannan qarina, ba na lafazi ba, balle kuma na hali. Wal khulasa, kenan a taƙaice za a iya cewa anal adada, anal haysiyat al adadiyya, cewa tushen adadi da asasin adadi, fi hadhihi al ahadith, a cikin waɗannan hadisai din, takhtazinu dalalatain, suna ishara zuwa ga ma'anoni guda biyu. Ad-dalalatul ula, ma'ana ta ɗaya, al-khususiyya al-mawdu'iyya li hadha al-adad, cewa akwai khususiyya ta musamman ga wannan adadin, shine cewa wannan adadin yana shakkala mawdu'i ne, ana magana ne akan wayannan adadin guda 12. Ad-dalalatu thaniya, dalala ta biyu, tasalsul wa tawasul zamani, yana nuna tasalsulin su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wa fi dawi hatayn ad-dalalatayn, a bisa hasken wayannan dalilai guda biyu, ma'ana wayannan ma'anoni guda biyu, yuftaradu fi ayyi muhawalatin tafsiriyatin, zai zama tilas ne a duk wani yunkuri na fassara li hadhihi al-ahadith, da na wani fassara ga wayannan hadisai din, an tatawaffar ala haysiyat al-adad fi dalalatiha, dole ne fi dalalatihi, dole ne kenan a kalli wannan asasi na adadi da abubuwa biyu da yake nunawa, mawdu'iyya wa zamaniyya. Dole a kalle shi na farko mawdu'i ne wannan guda 12, dole ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, guda 12, manzuma ce guda. Sannan kuma sai zamaniyya, kuma lokacin su tare da tasalsuli. Kaga haisiya na ɗaya na adadi kenan a cikin wannan hadisi akwai shi. Bayan da za a fassara wannan hadisin tare da kau da kai daga waɗannan, daga wannan haisiya din da fuskokinsa guda biyu da abin da yake nuna guda biyu, ba zai fassaru ba. Haisiya ta biyu, to asasi na biyu shine al-mawdiyat al-amaliyya waqi'iyya, ba mafarki ba ne, ba khayali ba ne, wato wanda a aikace wato yana baka suran abin da zai faru. Min khilal al-qira'a lil ahadith, idan ka karanci wannan hadisai din na tawaffar ala majmu'ati mawqiyatin amaliyya, to zaka ga a cikin hadisai din an samu wasu majmu'a na practicality, na so in kira shi haka na, wato wani abu ne wanda practically zai faru, saboda yana nuna maka waƙi'in tarihi ne a aikace. تتشكل في ظل الواقع التاريخي لتلك المرحلة التي يتصدى فيها أولئك. Wannan al'amari a aikace zai faru a wannan lokacin da wa'annan khalifofi guda 12 za su shugabanci, aw al-a'imma ko imamai, aw al-qayyimun ko masu sa ido. Saboda hadisin ya ce la yazalu al-islamu azizan, Musulunci ba zai gushe ba, yana mabuwayi. Kaga wata waƙi a ce wadda wani abu ne a aikace sai ya faru. Haka hadisin yake cewa la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'a, a wata ruwa la yazalu hadha al-amru azizan, la yazalu hadha ad-dinu qa'iman, la yazalu hadha al-amru salihan, la yazalu hadha al-amru madiyan, lan yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an zahiran ala man nawa'ahu. Akwai lafazin la yazalu hadha al-amru zahiran ala man nawa'ahu la yadurruhu mukhalifun wala mufariqun, la yazalu hadhihi al-umma mustaqiman amruha, la yazalu hadha ad-dinu qa'iman hatta taquma as-sa'atu, la yazalu amru hadhihi al-ummati zahiran, la yazalu amru ummati salihan, la yazalu amru an-nasi madiyan, la tahliku hadhihi al-umma. Wa'annan duka in ka ɗauke su al'amura wajen 10 wani abu, to an ka ɗauke su wannan mu'tiyatin sabuwa ne da hadisin ke ba da su, wanda ke nuni fi harkatul islam wa din wal umma, cewa akwai wani yunkuri na musulunci da addini da al'umma a wannan lokaci. La tushakkilu waqi'an mawdu'iyan mafsulan an harkatul wilaya fi khatt al khulafa al umara al a'imma al isna ashar, wanda ba suna shakalta wani waƙi ne na mawdu'i wanda ya gabata, wanda zaka iya raba shi daga yunkurin wilaya a tafarkin halifofi, tafarkin umara'u, tafarkin a'imma isna ashara, da abin da ka so ka ce. Ƙaun hadis abrat bi wuduhin an hadhihi al-haqiqa al-mawdu'iyya al-tarabutiyya, kasancewan hadisin ya riga ya bayyana clearly, ya bayyana wannan tarabudin da ke tsakanin haƙiƙani na mawdu'i da kuma abin da zai faru a wannan waƙi'a na aikace. Fa min hilal hadhihi al-mawdu' al-mawdu'iyya at-tarabutiyya, ta hanyar wannan haƙiƙa na mawdu'iyya wanda yake yana da irtibadi da waɗannan imamai din tsakanin al'umma da shugabanninsu da addini da alaƙar da ke tsakanin waɗannan shugabannin da wannan addini din yadda zai kasance, yumkinu an nafhamal al-qima al-mumayyiza li hadhihi al-manzuma al-isnasha. To a nan ne za mu iya fahimtar kima ta musamman da wannan adadin mutane suke da shi, haisu shakkal wujudaha, ta yanda al-ma'ana al-kabir fi izzat al-islam, ta yanda samuwansu yake nuna da shakkala babbar ma'ana ɗaukakar musulunci, ɗaukakar addini, ɗaukakar al'umma. Mimma ya'ani annaha tumathilu harkat ta'sir ad-da'im, wanda ke nuna cewa kenan wannan manzuma ta mutum 12 samuwanta da shugabancinta zai tabbatar da wani abu ne wanda ba zai gushe ba. Wal qaymum al hadira, kuma wani al'amari na sa ido wanda zai zamanto a halarce fi muwajahati halat tahmish, na wajen fuskantar duk wani ƙoƙari na a kauda musulunci a gefe, wal musadarati, ko a ɗauke ma'anonin musulunci, wal idaf, ko a raunata musulunci. Wa nususu huna hina ma tatahaddas an ma'ana al-izzati wal min'ati wal quwwati wal zuhur was salah wal istiqamati wal bina wal baqa. Nassosin hadisan nan da suka zo suna mana magana akan ma'anonin izza, ma'anonin mina'a, duk ma'anan su ɗaya, buwaya, ƙarfafa, bayyana, gyaruwa, daidaituwa, wanzuwa. La ta tahaddasa an mas'alatu fi madmunha siyasa al-baht, ba kawai nasosin suna magana ba ne akan mas'alan nan ta ma'anansa na siyasa tsantsa kadai, bai halatta a fassara shi a iyakokin siyasa ba. Lan hadha la yushakkilu al-ma'ana al-abraz fi izzat al-islam, saboda matsayin siyasa kadai baya nuna bayyanannen ma'ana ta fuskan ɗaukakan musulunci, ɗaukakan addini, ɗaukakan al'umma. Ba siyasa kadai ke ɗaukaka ta ba. Khasatan wa anna al-waqi' at-tarikhi li aglab al-anzima anzimat al-hukm kana yu'abbar an halat al-idaf wal isqat, musamman kuma cewa an ka ɗauki tarihin al'umman mu da mafi yawan tsare-tsare da hukumomi da suka zo na nuna halin raunatawa, a halin wani lokaci isqati ma gaba ɗaya. Na Daular Usmaniya yau, na Banu Umayya da hukumar su da suka kafa ta ba ta wuce ba, kaga an yi idafin ta aiko to kai ba zancen siyasa kare yake ba. Wal musadira, wani lokacin kamar yanda Umayyawa suka zo suka ƙwace al'amari a hannun Abbasiya, suka zo suka ƙwace a hannun Umayyawa, ta yanda Usmaniyawa suka zo kuma suka galaba akan Abbasiyawa, Turawan Ingila suka zo suka galaba akan Akan Usmaniyawa suka yi musadara su gaba da kullum ma'anil kabira wal asali fil islam wa din. Wa'annan abinda hadisi suke mana magana da nasosi suna mana magana ne a dukkan ma'anoni, manya-manyan ma'anoni na asali a musulunci da addini da al'umma, duk sun hada duka. Fadalalatul a'maq li tilkal mufradat, kenan ma'anoni masu zurfi na wayannan kalmomin da hadisi ya zo da shi, allati ikhtazaratha an-nusus, wanda wayannan nasosi suka hada, ma asharna ilaihi, shine abin da muke ishara dole zuwa gare shi, min dawr ta'sil wal qawm wal qaymuma, na aikin kafawa, kafuwa da sa ido, mimma yuta lil islam wad din wal umma al hudur al anqa, na daga abubuwan da za su ba wa musulunci da addini da al'umma, ya ba su halarta mai tsafta, wal asdaq, mafi gaskiya, wal aqwa, mafi ƙarfi, wal a'az, mafi buwaya, wal amna, mafi ƙarfafa, wal aslah, kuma mafi kyau, shi yafi istiqama. Wa natruka lil bahth fi muhawalat at-tafsir, yanzu sai mu bar bahasi a wurin ƙoƙarin fassara, an yi haddida tadbiq, shi kuma sai zo ya iyakance tadbiqi al aqdar ala imtilaki hadhihi al mu'tiyat, wanda yafi iko ga mallakan wayannan abubuwan da hadisi suke fada don a dabbaka shi a kan shi. Mimma yaj'alu tafsir akthar asalatan wa quwwatan wa umqan, wannan zai sanya tafsiri na hadisi sai zamanto ya fi tushe, ya fi ƙarfi, ya fi zurfi. Duk tafsirin da yake ya nuna wa'annan mutane 12, wa'annan umara 12, a lokacin duk da suke da ƙarfi, a lokacin duk da suke da sa ido akan addini, akan al'umma, suke halifanci, suke shugabanci, a lokacin ne musulunci yake azizan, yake mani'an, yake aslaha, yake mustaqiman. To wannan shine fi tafsirin shi zai fi dacewa kenan. Duk tafsirin da ya gina akan haka, to shine zai fi dacewa da gaskiya, ba wanda ya nesa da haka ba. Haisiya na biyu. Sai haisiya ta uku, asasi na uku, al-khasa'is wal muwasafat wal mu'ahhilat. Menene khasa'is na wayannan mutanen? Menene siffofi da mu'ahilat na waɗannan halifofi guda 10? Wannan halifofin da za su mai da addini ya zamanto mai ƙarfi, ya zamanto mustaqimi, ya zamanto ya siffanta, dole su zamanto suna da siffofi na musamman, ba haka kawai zai zo. Tattafiqun nusus, wayannan nususin sun dace ala kaunin manzuma laysna ashariya, kan kasancewa wayannan mutane 12 min Quraish, daga Quraisha. Walan nuhawar fi hadhihi al-marhala min al-bahth, a wannan marhalar na bahasi ba za mu yi ƙoƙari ba an naqhima an-nusus, ko ba mu mai ƙoƙarin kutsawa cikin nassosi alwaridata an tariq al-a'imman min al-a'immati min ahli al-bait, wanda suka zo ta hanyar imamai masu tsarki alaihi salam, wallati tusarrihu bi anna al-manzumata al-ithna ashariyya, wa'anda suke bayyana wa karar cewa wa'annan mutum 12 min ahli al-bait nabi, suna daga iyalan gidan manzon Allah ne, wa min itratihi, da iyalansa tsarkaka, wa zuriyati, da zuriyarsa zababbu. Ba mai ƙoƙarin ba kwata kwata, ba mu shiga ba. Wani buka ma nasusun madrasatul ukhra, bari mu saurata da nasusun wata makaranta din, bima akadatu min sifatul qurashiyya, kan abin da take tabbatarwa na sifan quraishanci, cewa ta quraishawa ne, kullum min Quraish. Amma fa akwai magana a nan gurin, magana din a cikin ruwayoyin da ƴan uwa sunna suka kawo akwai alamar tambaya akan zancen nan na quraishawa. Wa in kana al-Qanduz al-Hanafi, duk da cewa Kanduzi ba Hannafe a cikin ruwayarsa ga hadisin Jabir bin Samra ya ce kulluhum min bani Hashim, akwai wannan ruwaya din, dukkan su daga Banu Hashim. To amma mun ajina wa min haqqil bahs huna an yusira ba'd ash-shak, duk da haka haƙƙin bahasi ne a nan gurin ya tada nau'i na shakka fi ma auradatu aglabul ahadith, kan abin da galibin hadisan nan suka zo da shi. Fal mas'ala, mas'alan nan, wa hadha mujarrad ihtimal, ihtimali ne kadai fa, yiwuwa ta yiwu, ba mu ce a fassarar da muka ba da 100% mu tafi zuwa gare shi ba, ala akan asasin wannan hadisi. Rubbama takunu kad ta'arradat lil ijra'at as-sultat al-hakima, kila matsala din ita ma tana cikin irin matsalolin da suka fuskanci aiwatarwan hukumomin da suke da kan mulki fil hasfi, wurin gogewa wacce gayyiri da sauyawa ta mashiyar ma siyasar amma, dan a tafi tare da siyasar da aka saba da ita.
Fi shaɗabi kullu ma yatanafa ma ahdafi sulta, na goge duk abin da yake saɓani da manufofin hukuma. Hukumomin zamani ma muna ganin suna yin haka. Wa khasatan fi ma yattasil bit ta'kid ala imamati ahlul bait. Mun san kuma musamman irin mu'amalar su kan abin da ya ta'allaku da imamancin ahlul bait alaihi salam. Menene ke faruwa? Mun san haka. Walana an natasa'al, muna iya tambaya an sirral ikhfa'i fil kalma al akhira a cikin wa'annan nasosi din. Menene sirrin ɓoye kalmar ƙarshe? Dukkan ruwayoyin nan da yiwuwar su zaka ji ana faɗin sai ya faɗi wata kalma da ban ji ba, sai da na tambayi babana mai ya ce, babana ya ce kulluhum min Quraish. Menene sirrin ɓoyewar kalmar ƙarshe min hadisi Rasulullah, daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na ɗaya kenan. Dan me wannan kalma din? Sai da shi Jabir bin Samura bai jima mai manzon Allah ce sai ya tambaya. Walimaza taharraka jawu min ad-dajij? Me yasa aka motso da wani yanayi na hatsaniya? Hasaba ba'd ruwayat, kamar yadda wasu ruwayoyi suka zo. Walimaza kabbara nasu? Wasu ruwayoyin mun faɗa muku mutane suka yi kabbara Allahu akbar. Me yasa mutane suka yi kabbara? Walimaza qamu wa qa'adu? Me yasa mutane suka miƙe suka zauna? Yabdu anna al-maqta' al-akhira, da alamun cewa wannan maqda'in na ƙarshe kullum min Quraish min kalami Rasulillah, na maganar manzo Allah, fihi ma yujibu al-itharati wal hassasiyya, a cikin shi akwai abin da ya tada hankula inda sahabatul hadirin ana zak, a gaban sahabban da suke halarci a wannan lokacin, da alamun haka hadisin ya nuna haka. Wa hadha mimma yuqawwi al-ihtimala bi anna al-kalimata al-akhira, wannan na daga abubuwan da ke ƙarfafa ihtimali yiwuwar cewa kalmar nan ta ƙarshe kana ta khussu ahlul baiti, ta keɓance ahlul baiti ne. Wal hadithu kama qulna, to hadisin kamar yadda muka ce la yazalu fi ajwa'in nusus sadira al madrasatul khulafa, bai gushe ba yana kan tafarkin nassosin da suka fito ta hanyar makarantar halifofi. Wa illa, in ku da ba haka ba, law ista'anna bi nusus madrasat ahlul bait, da mun nemi taimakon nassosin da suka zo ta makarantar ahlul bait, fa satakunu al-mas'ala wadiha tamaman, masalan zai zamanto matsala ce bayyananniya clearly. Amma kuma kun san binciken mu yan uwa muna yin shi ne akan aqidar mahadawiyya tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna. Da haka nan zancen hadisin nan na imamai 12 wanda zai dole in an yadda da ma'anansa ya zamanto imani da gaiba ne, to da zuhurin Imam al-Mahdi, saboda hadisan sun ce zai bayyana ƙarshen zamani ne, to kaga kenan yana kan layin abin da muke magana. Wai za ta jawazna khasisatal qurashiyya, idan muka ƙetare wannan sifa ta qurashiyya aw al-hashimiyya ko hash, shin quraisha ne ko hashimawa, fa innana najid aghlab al-ahadith khaliyatun min al-isharati ila ayyi sifatin ukhra. To babu wata sifa kuma za mu samu galibin hadisan nan ba su da wani ishara zuwa ga wata siffa, ko qurashiyya ko hashimiyya. Hashimiyya ma bai wuce hadisai yan kadan ba. Qurashiyya qurashiyya, saboda haka sifan kenan. Yakunu ba'di 12 khalifa amira yamdi fihim 12 khalifa ila 12 khalifa, yakunu alaikum 12 khalifa, yamliku hadhihi al-umma 12 ka'iddatin qaba'il bani Isra'ila, al-khulafa min bani 12 khalifa. Ba wata sifa, babu wata sifa da ake siffanta wayannan 12 amiran din, menene sifa su? Babu. Wa ma yusiru tasa'ul, wani abu da ke kawo tambaya, alamar tambaya, wal istigrab da ban mamaki, giyabul khasa'is wal muwassafat, a cewa ba wata sifa da wasu abubuwa da suka keɓi waɗannan guda 12 da za su zo su yi wannan aiki mawuyaci. Yana da ban mamaki sosai. Fil ahadith, a cikin hadisan, fima tataharraka hadhihi al ahadith lita'kid al qima al kabira, inda a daidai lokacin hadisan sun zo suna yin kurawa, suna tabbatar da kima mai girma ga waɗannan mutum 12. Mimma yafruzu at-ta'rif bi ha'ula'i alladhina yushakkilu wujuduhum al-ma'na al-kabira fi izzati al-islam wad-din wal-umma. Na daga tunda ga irin aikin da za su yi, la yazalu dinu azizan mani'an, tunda ko haka ne, to abin da ke farlantawa shine a san waɗannan waɗanda samuwarsu Ke shakkala babban ma'ana wurin ɗaukakar musulunci, wurin ɗaukakar addini, wurin bunƙasar al'umma. Ya kamata a ce akwai wasu khasa'is nasu an bayyana. Wal aktsaru istigraban, inji Sheikhul Guraifi, wani abin da yafi wannan ma ban mamaki, an na ji da hazal i'rad al-wadih, mu samu wannan kauda kan daga wurin sahabbai, wannan kauda kan bayyana ne inda sahabati, daga wurin sahabbai, anil istifsari wal istidah, wajen ƙoƙarin neman fassara da neman bayani. A ce wai sahabbai ba su nemi bayanin khususiyat na waɗannan mutanen ba, ragama ma tumathiluhu huwiyata hazil manzuma, tare da irin girman da wannan jama'an 12 suke da shi min kimatin na daraja fi harkatar risala, a yunkurin saƙon musulunci, wa mustaqbal al'umma, da abin da zai zo na al'umma. Amma a ce sahabbai ba su yi tambaya ba, anya babu tambaya a nan. Walaysa sahihan itlaqan, ba sahihi ba ne kwata kwata wannan, kadan za mu faɗe shi, annan sai ila rasul sallallahu alaihi wa alihi hadha al-ighfar, mu dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan rafkanuwa din, ba zai yi a dangana manzon Allah ba. Wallazi yastabtinu al-ittiham, wanda a kunshe kuma ya ƙunshi zargi. In har aka ce ya kawar da kai, to dole ya ƙunshi ko zargi kuma. Hashahu zalika, Allah ya kiyaye manzon Allah ce yayi haka. Wa huwa allazi taraka al-ummata ala al-mahajjati al-bayda, shine wanda ya bar al'umma akan mahajjatul bayda, akan tafarki farasol. Akwai wata ruwaya da take bani mamaki, wadda tun muna sunna muka san wannan ruwaya din da dadewa, wadda take cewa Umar bin Khattab yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin, ya manzon Allah, muna jin a wajen Yahudawa wasu kalmomi da suke ba mu sha'awa, sun mu rubuta wasu daga cikin su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, ya Umar, kuma kun ruɗe ne irin yadda Yahudawa suka ruɗe? Walaqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya, haƙiƙa na zo muku da saƙon nan faratar. Walau kana akhi Musa hayyan ma baqiya lahu illa tuba, da yau dan uwana Musa zai taso a raye, da ba abin da zai rage mishi sai dai bu sako na mai banna shi. To manzon Allah fa haka yake bayyana saƙon sa. Har yau akwai wata ruwaya wadda tun muna sunna muka koye ta, kuma a shi an ci babu abin da ya kore ta, yana cewa wallahi babu wani abu da zai kai ku zuwa ga wuta ne santa ku da aljanna face na gaya muku, babu wani abu da zai nisanta ku da aljanna kai ku ta face na gaya muku. To amma a ce manzo Allah ya gafala daga ya gaya ma mutane wannan al'amarin, anya kuwa khususiyya na wayannan mutanen, wanda dole ya faɗo khususiyoyin su saboda a san su kuma a ba mu mutane goyon baya. Babu mamakin ga wani mutumin Sokoto wanda ban ga a cikin masu tafsirin wannan hadisi suna faɗan irin wannan lafazin ba, wala Allah wasu daga cikin malaman Wahabiyawa sun faɗa masa irin wannan, amma dai wai da ya zo yana tahlilin wannan hadisi na imamai guda 12, sai yana faɗin cewa wai manzon Allah dai ya faɗa, amma ba su san ko suwaye ba, kuma ba su kallafa maka su san ko suwaye ba. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba magana kawai manzon Allah yake ba, manzon Allah yana wasici da wannan mutanen 12, addini ba zai gushe ba, yana tsaye, istiqama za ta samu ne ta haka, a kuma bayan shi ne. Kuma fitintunu sun faru bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ishara cewa fitintunu za su faru bayan shi, har yana nuna wani sashi yana cewa na kallon fitina ga ta inda za ta fito. Yana nuna wani sashi daga cikin sassan nan guda huɗu, yana faɗin ga inda fitina za ta fito. Wannan dukkan musulmi sun dace akan haka. Habba mutane, ba zai yiwu ba. Shine wanda ya bar al'umma akan mahajjatul bayda wa haddada kullal ma'alim al-wadiha, ya kuma bayyana iyakance dukkan bayyanannun ka'idoji, duk wani abu wanda yake zai taimaka ma al'umma akan ta isa zuwa ga istiqama ta manzon Allah ya bayyana shi clearly. Ba zai yiwu mu tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu dangana masa wannan igfali ba, saboda a cikin shi akwai tuhuma. Ba zai yiwu mu tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ba. Wa kadhalika la nuridu an nusi'a zanna bis sahabati al-kibar. To haka nan kuma ba ma son mummuna na zato ga sahabbai masu alfarma, don haka nan su ma ba za mu dangana musu su ne suka ɓoye wannan ba. Lizalika kenan min al-mumkin an nattahima al-ayadi allati abathat bi turas ad-dini, kenan za mu iya mutuhumci hannuwan da suka yi wasa Da abubuwan addini, musamman na ruwayoyi, annaha wara hadha taghyib wa tashwish, cewa suke da alhakin wannan ɓoye haƙiƙa din da wannan kawo hargitsi da ƙoƙarin ɓoye ma'ana din. Wa idan adafna ila masadir ahlul bait, idan muka jona wannan da hanyoyin ahlul baiti, fa sanajidu sura tamliku kull al-wuduh, to za mu samu sura din ta bayyana clearly, bima yansajim ma tabi'atul qadiyya wa khuturatiha, daga abin da zai dace tare da ɗabi'ar yanayin da kuma girman lamarin nan. Duk da haka nan, lan nu'alij al-mas'alata huna ala dawi ahadith hadhihi al-madrasa, ba ma ƙoƙarin magance al'amarin nan na imamai 12 ko halifofi 12 a nan gurin a bisa hasken hadisan wannan makaranta mai albarka. Fa zalika matrukun, mu ƙyale wannan, limawqi'in akhar, zuwa wani mahallin, fi siyaqati hadha al-bahs, a cikin jerin binciken mu wani lokacin za mu zo. Wa nuhawil an nabqa fi ajwa'in nusus al-anifa, muna ƙoƙarin mu saura ne akan irin yanayoyin nassosin da muka ambata a baya, wallati ikhtafat fiha as-sura al-wadiha, wanda a cikin ta bayyananniyar sura ta ɓoye musamman kan sufofi da khususiyat na waɗannan waɗanda addinin musulunci zai kafu matuƙar suna nan. Wargama hazal giyab, duk da haka, duk da fakuwan lil khasa'is wal muwasafat, da khusuyoyi na musamman da sufofi na musamman fi tilkan nusus, a cikin wannan nasi, fa innal qira'at al basira, duk da haka nan karatu na basira lidilalat wal mu'tiyat, idan muka karanta karatu na basira akan ma'anonin wal mu'tiyat da abin da nassosin ke tattare da shi, to irin wannan karatun qadiratun ala an tata'arraf ala sifat wal khasa'is, za mu iya gano mai istinbadin sufofi na musamman, wayannan sufofi na musamman da khasa'is na wayannan 12. Fa mas'uliyatun khatiratun tartaqi ila mustawa al-hifaz ala izzat al-islam wad din wal umma. Babban mas'uliyya, babban alhakin da wa'annan mutanen za su yi shine daga yana sama ne zuwa mustawan kare ɗaukakan musulunci, kare ɗaukakan addini, kare ɗaukakan al'umma. To wannan mas'uliya din idan muka lura da ita, tafrudu tawaffur ala darajatin aliya jiddan min al-kafa'at wal mu'ahhilat. Wannan mas'uliya din girmanta a ce an daga musulunci, an daga addini, an daga al'umma. So wannan din nauyin da hadisin ke nuna, hadisan ke nuna za a yi, to yana farlanta duk wanda za su yi wannan aiki din su zamanto sun kai kololuwa wajen kafa'at wal mu'ahhilat, su zamanto sun cancanci, sun mallaki cancance cancance, sun mallaki iko wanda zai kai su na imani ta fuskar imani al-imaniya, war ruhiyya ta fuskar ruhin su, wal fikriya ta hanyar tunanin su, was sulukiyya ta hanyar irin mu'amalolin su, wal qiyadiyya da shugabancin su. Dole sai ya kai aliyatan jiddan, dole sai sun mallaki wannan, sai ya wuce na kowa. Wa idza sabaqa minna al-khawf, idan har ya gabata cewa bi anna aglaban nusus al-mudawwana fil masadir al-hadisiyya as-sunniyya, cewa mafi yawan hadisan da suka zo a masdarorin hadisi ne ahlus sunna, kad ikhtafat fiha al-ishara, a cikin su isharori sun faku, ila hadhihi al-mumayyizat wal mu'ahhilat, akan wayannan wato cancance cancance da waɗannan sufofi na musamman. Fa innana la nafqudu fi ba'dha shay'an min al-lamhat, amma a wasun su kuma ba za mu rasa isharori ba, isharori da zuwa ga wayannan din. Unzur, ya ce ka duba za ka samu wannan ishara. Alhamawini a cikin Fara'id Samtin, mujalladi na 2, shafi na 312 da shafi na 313, bugun Beirut mun faɗa. Kanduzi Bahannafe a cikin Nabiul Muwadda, mujalladi na 1, shafi na 307 a da 8 da shafi na 309, bugun Najaf. Al-Khawarizmi a cikin Maqtalul Husayn, shafi na 145 a daba'an Al-Ghurri, zaka samu dukan wannan. So ƴan uwa, idan har za mu zo ta ɗabiƙi yanzu, gashi har lokaci ya ɗan tafi mana kaɗan, amma da muna son mu ɗan karanta wani abu na taɗbiƙi, amma dai za mu ɗan karanta abin da zai samu in ya so zuwa cikin minti 10 haka nan, sai mu haƙura kuma mu ɗora a zuwa na gaba. Yanzu idan za mu zo ta ɗabiƙi, yanzu mun faɗi haisiyoyi guda uku.
Wannan indai ana son a fassara wannan hadisin ne, to wannan haitoyi da wannan asasai da wannan muqaddamomi wanda suna nan a cikin hadisan da ke cikin littafan sunna, wanda aka dace na farko ka samu wasu a cikin manyan manyan littafan sunna, na biyu tabbatattun hadisai ne ingantattu, ba mai shakka kan haka. To duk wasu tafsirori yanzu za mu jero maka, dan uwa mai sauraro, tafsirorin gashi nan. Sayyid Abdullahi Guraifi ya kawo mana a cikin littafin sa Imam al-Muntazar a qira'atun fi ishkaliyat a shafi na 116, ya kawo mana waɗannan iskaloli din. To tafsirori din kai, shafi na 116 ya kawo mana iskal ta ɗabiƙoƙin yadda ake ƙoƙarin a ɗabbaka wayannan ruwayoyin. Za ka ga suna karo da juna. Kamar yadda na gaya ma yan uwana, taɓa rubuta wani littafi ɗan takaitacce, wayannan tafsirorin su ne na ɗan ɗaɗɗauko wasu kaɗan daga cikin su. To yau zan ɗan fara da kawo wasu daidai da abin da Sheikh Abdullahi Gurafi ya kawo. A zama na gaba insha Allah zan kammala su. Duk abin da ya nesa da waɗancan asasai da aka faɗe su a cikin fassara, to kai ka san cewa ya ƙara nesanta hadisin nan daga wannan ma'ana din, ya nesanta shi daga wannan ma'ana din, ma'ana da wannan ma'anan da wannan hadisi ba za su haɗu ba. Tadbiki zai kawo ka kusa da gaskiya ne idan wayancan sufofin guda uku, a tabbatar da adadi guda 12, a tabbatar da akwai cewa wani aiki za a yi, da kuma mu'ahilat, wasu al'amura wayanda suke sufa ne na musamman, ko da ta ishara ne, duk da sun boyu a cikin lafazi a cikin ruwayoyin, amma a cikin isharori yana nuna maka tsawo. In dai addini zai zama aziz, in dai al'umma za ta zama mani, in dai ɗaukaka addini ne, da wayannan imamai 12 dole su zama suna da sufofi na musamman, dan ba da ka abubuwa ke faruwa haka. To ga tadbiqokin shine nukta ta uku ta ƙarshe, qira'atun at-tadbiqat lil hadis, ƙoƙarin tabbaka hadisi din min khilal mutaba'at madaris masadir at-turas al-hadisi inda al-muslimin, ta hanyar bibiyar masdarorin hadisai a wurin musulmi gaba ɗaya. Naltaqi bi qira'atayn li hadis al-isna ashar, mun hadu da karatuttuka guda biyu, ƙoƙarin fassarori guda biyu ga hadisin isna ashar imam, fassara biyu tal. Qira'atul ula itamadaha ulama al-muslimin as-sunnah, qira'a ta farko ita ce wadda malaman sunna suka jingina akai, malaman ahlus sunna. Qira'atu thaniya itamada ha ulama'ul muslimin ash-shi'a, malaman musulman shi'a idan kanta suka dogara. Bari mu ɗauki na ɗaya, al-mu'tamada inda ulama al-muslimin as-sunnah. Wa qad abbarat an hadhihi al-qira'a majmu'atu muhawalat. Dan uwa, sunna sun yi yunƙure-yunƙure ne su fassara wannan hadisi din, ga kuma ƙoƙarin su. Muhawala ta ɗaya da suka yi ƙoƙarin yi shine wanda ya zo daga Abubakar Ahmad bin al-Husaini, Imam al-Baihaqi, a shekara ta 400, wanda ya rasu a shekara ta 458, wanda naqala anhu Ibn Kathir fil Bidayah wan Nihaya. Ibn Kathir ya ciro to daga gare shi, ya ciro to daga gare shi a cikin littafin al-Bidayah wan Nihaya, annahu qala fi siyaq tafsir hadhihi al-hadith, cewa a wurin ƙoƙarin fassara waɗannan hadisai Baihaqi yana cewa, gazancen shi yana cewa qad wajadna hadha al-adad bis sifa al-mazkura, ya ce mun samu wannan adadin da siffar da aka ambata ila waqtil Walid bin Sulaiman bin Abdul Malik, ya ce har zuwa lokacin Walid dan Sulaiman dan Abdul Malik. Thumma waqa al-haraj wal fitna, sannan sai rudani da fitina ya faru a asima masu girma. Summa zahara mulkul Abbasiya, daga nan sai mulkin Abbasiya ya zo, waɗance suna Umayyawa. Wa inna ma yaziduna ala al-adad al-mazkur, to ai abin da zai ƙara akan wannan adadi da aka ambata, idza turikat sifatul mazkura fihi, idan aka bar sifar da aka ambata a ciki, daukakan addini da sauransu. Aw udda minhum man kana ba'da al-haraj al-mazkur, ko idan aka kidayo wanda bayan rudanin da aka ambata ya zo. Ka duba Ibn al-Kathir a cikin Bidayatu wan Nihaya, mujalladi na 6, shafi na 249, bugun Beirut. Haka yana kalto bai yana cewa shi a wurin shi har zuwa lokacin Abdul Malik daga Umayyawa, to wancan sufofi din kaga ya ɗauki kenan sufan daukakan addini, to wai sai ya dabbaka shi haka. To hakan ya faru. Bari kuma ka ji abin da wani ke faɗa. Muhawala ta biyu shine na Ibn Arabi.
Abubakar Muhammad bin Abdullahi al-Andalusi ba Malike ne, wanda ya rasa shekara ta 543, sufi mai fususul hikam. A lokacin da yake sharhin Sunan Tirmidhi, Ibn Arabi, inji Sayyid Abdullahi al-Guraibi, hawala an yaji da tafsirin li hadhihi al-ahadith, yayi ƙoƙarin samun fassarar wannan hadisin, waɗannan hadisai din, illa annahu ta'assara wa abda ajaza, sai dai abu ya gagare shi ya kuma bayyana kasawarsa. Kala ga zancen da yake faɗa wannan gurin, yake cewa fa'addadna ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, ya ce bayan manzon Allah mun kidayo isnai ashara amira, amirai 12. Fawajina Abubakar, sai muka zama Abubakar ɗaya, Umar biyu, Uthman uku, Ali huɗu, Hassan biyar, Muawiya shida, Yazidu bakwai, Muawiya bin Yazid takwas, Marwan bin Abdul Hakam tara, Marwan bin Abdul Malik tara bin Marwan, Al-Walid 10, Sulaiman 11, Umar bin Abdul Aziz 12, Yazid bin Abdul Malik 13, Marwan bin Muhammad 14 bin Marwan, As-Safa 16. Daga nan ya ci gaba, ya ci gaba, sun ma'adda 27 khalifatan min al-Abbasiyyin, sannan ya kidayo mutum 27 daga Abbasiya ila asarihi, har zuwa lokacinsa. Sun maƙala, sannan ya ce, saboda kun san ya rasu ne a shekara ta 500 da motsi. Sun maƙala, sannan ya ce, wa in adadnahum minhum 12, idan muka kidayo mutum 12, intaha al-adad bis sura ila Sulaiman, adadin da sura zai kare zuwa ga Sulaiman, da surar da hadisin ya kawo ɗaya, biyu, uku a jere wanda suka yi mulki. Wa in adadnahum bil ma'ana, idan ko muka dinga zaba da ma'ana muke ɗauka, sai muka ɗauki ma'anan wanda ya fi dabbakuwa akan shi muka ɗauki wancan, wanda ya fi dabbakuwa akan shi muka ɗauki wancan, kana ma'ana minhum khamsa, yake to za mu samu mutum biyar ne kwata-kwata waɗanda wannan ma'anan yake hawa kansu. Al-khulafa al-arba'a, khalifofin nan huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, Umar bin Abdul Aziz biyar. Wala a'lam lil hadisi ma'anan. A ƙarshe Ibn Arabi yake cewa gaskiya ban fahimci wata ma'ana ga wannan hadisin ba. Ka duba sharhin Ibn Arabi ga Sahih Tirmidhi, ga Sunan Tirmidhi, mujalladi na 9, shafi na 68, bugun Beirut. Muhawala ta biyu, ya ce bai san ma'anan wannan hadisin ba, saboda in dai da sura ne zaka ɗauka daga Sulaiman ya tsaya, inda ma'ana zaka ɗauka to banda halifofin nan guda huɗu sai Umar bin Abdul Aziz. Kai wannan sufi ne, dan haka nan shi yana da test na adalci da kallon abubuwan da suke, don haka nan baya karma karma kansa, baya jefa kansa akan abin da wancan kama kama ne. Kai ƙoƙarin dora ma hadisin dole wayancan mutanen musulunci ya ɗauka, ya sufofin nan bai haukan wayannan mutanen ba. Za mu zo mu tabbata. Muhawala ta uku shine wanda ya zo daga alkali Abubakar Iyad As-Sabti, wanda ya rasa shekara ta 544, a cikin littafin Sharhin Nawawi ga Sahihu Muslim, yake cewa wa qala al-Qadi Iyad, ya ce alqali Iyad mai Ashafa yana faɗi fi jawabil qawli, wurin amsa faɗin cewa annahu qad walla akthar min hadha al-adad, cewa mafi yawan wannan adadin sun wuce ai. Kala, to sai yake cewa wa hadha itiradun batilun, ya ce mai Ashafa ya ce wannan itiradi ne batili, ba ra'ayi ne daidaitacce ba. Don me ya ce? Li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yaqul la yali illa 12 khalifa, wai cewa manzon Allah bai ce ba mai shugabanci sai 12 ba, wa inna ma qala yali, cewa wanda za su yi shugabanci 12 ne. Wa qad wallahi hadha al-adad, ya ce to wannan adadin sun yi, wala yadurru kaunuhu wajada ba'dhum ghayrahum, yake cewa to don haka ba cutarwa idan aka samu wasu masu wayannan sufofin kuma a bayan waɗannan 12. Muhimmi manzo Allah ya ce 12 ne za su yi. Amma wannan shi ne sharhin ya zo a cikin sharhin Nawawi na Alqadi Abul Fadl Al-Iyad, wanda aka nakalto daga gare shi, Nawawi ya nakalto daga gare shi a cikin sharhinsa ga Sahihu Muslim. Alqali Iyad ya faɗi wannan magana din. Ala kulli hal, muhawala ta huɗu, Ibn al-Jawzi, wanda ya rasu a shekara ta 597, a cikin littafin Kashful Mushkil, a wurin ƙoƙarin samar da tafsirin wayannan hadisai, Na imamai 12, shi kuma ya saba ma wadancan. Yace yuhtamalu, akwai ihtimali, akwai yiwuwar an yakuna haza ba'da al-mahdi, wannan ma zai zo ne bayan mahdi, allazi yakhruju fi akhir az-zamani, wanda zai fito a ƙarshen zamani. Faqad wajadtu fi kitab Daniel, ya ce ai mun samu a littafin Daniel, annahu idza mata al-mahdi, cewa idan mahdi ya mutu, malaka ba'dahu khamsatu rijalin, cewa mutum biyar za su yi mulki bayan sa, min wuld subd al-akbar, daga ƴaƴan babban subdi, babban jika Imam Hassan, summa khamsatun min subd al-asghar, sannan mutum biyar daga ƴaƴan ƙaramin jika Imam Hussein, thumma yusi akhiruhum bil khilafati li rajulin min wuld al-subd al-akbar, sannan na ƙarshen jikokin subd al-asghar zai yi wasici da khalifanci ga wani mutum daga ƴaƴan babban subdi, babban jika. Summa yamliku ba'dahu waladuhu, sannan bayan shi kuma ɗan shi zai shugabanci. Fa yatimmu bidhalika 12 malika. To shikenan, kaga da haka za a samu masu mulki guda 12 ne, kullu wahid minhum imamu mahdiyya, kowane ɗaya daga cikin su imamu mahdi ne. Shi kuma ga abin da shi kuma Ibn al-Jawzi yake faɗa a cikin Kashful Mushkil, daidai gwargwadon yanda Sayyid al-Askari mai Ma'alimul Madrasatain ya nakalto daga gare shi a mujalladi na 1 na Ma'alimul Madrasatain, shafi na 546, kamar yadda Sayyid Abdullahi Al-Guraifi ya kawo mana. Ihtimali na nawa kenan? Ihtimali na huɗu kenan. Ihtimali na biyar shine abin da shi Nawawin kansa ya faɗa, ba Shafi'i ne wanda ya rasa shekara ta 676, ya faɗa a sharhin shiga Sahihu Muslim wajen tafsirin wayannan hadisai na imamai na halifofi 12, yake cewa al-muradu an yakuna al-ithna ashar, muradin wannan hadisi shine zamanto imaman nan, halifofin nan 12, fi muddati izzatil khilafa wa quwwatil islam, a lokacin ɗaukakar khalifanci da lokacin ƙarfin musulunci, wasu istiqafatu umurihi, istiqama din na al'amarin shi khalifa ne, wato ya shimfida mulkin sa kenan, mimman ya'izzul islam fi zamanihi, na daga wanda musulunci zai ɗaukaka a zamanin sa, yake faɗi, wa yajtama'ul muslimuna alai, musulmi su dace a kansa. Wannan shine Imam Nawawi ya kawo a cikin sharhin sa ga Sahih Muslim, a mujalladi na 13, shafi na 303, bugun Beirut. To muhawala na biyar, wanda shine zan haƙura da shi saboda mintuna na sun cika kamar yadda na yi alƙawari insha Allah. Muhawala ta biyar ya zo a wurin Alƙadi Ali bin Ali bin Muhammad bin Abul Izz Dimashqi, wanda ya rasu a shekara ta 722, a cikin littafinsa a Sharhul Aqidatul At-Tahawiyya, cewa anal ma'aniyin bil isna ashar, wayanda ake nufi da halifofi 12, fi hadhihi al-ahadith hum, a cikin wannan hadisai su ne al-khulafa'ur rashidun al-arba'a, halifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, huɗu kenan, su ne khulafa'ul arba'a, wa Muawiyah na biyar, wa ibnuhu Yazid na shida, wa Abdul Malik bin Marwan na bakwai, wa auladuhu al-arba'a, da 'ya'yansa guda huɗu. Kaga in ka ɗauki guda hudun nan, kaga ka hada da guda bakwai ɗin nan, kaga sun baka 12. Da a cikin 'ya'yan nasa akwai Umar bin Abdul Aziz. Alƙali ad-Dimashqi, Sharh al-Aqidal at-Tahawiyya, a cikin juz'in shi na biyu, shafi na 726. Tahlilin mu akan wannan, idan muka gama kawowa, za mu kawo kuma fassarorin Shi'a, sai mu bar mu mai karatu sai ya ga tsakanin fassarorin da Shi'a suka ba da da tsakanin fassarorin da Ahlus Sunna suka bayar, wanne ne da wannan inda da suke yi, wanne ne yafi dacewa da wayancan ka'idoji guda uku da asasai guda uku, wanda duk wanda zai fassara wannan hadisin ya kamata ya kawo su. Don haka ake fassara addini a tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna. A wasu babobin da ba wannan ba, haka ake fassarawa. To haka ya kamata a yi. Mai karatu za mu bashi hukunci, amma a nan dole in sa aya ta yadda zan tashi a muhawara ta shida daga muhawalolin malaman Ahlus Sunna wajen sharhin wannan hadisi insha Allah. Shine kuma zancen Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ya yi sharhin Sunan Abi Dauda. Kafin nan nake cewa Ubangiji Allah ya mana muwafaka, Allah kuma ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu yi gwamfinta, ya kuma nuna mana banna banna ce ya ba mu ikon bujire mata. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala ahli baiti tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.